Ukraine ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare na jirage marasa matuƙa a yankunan Rasha, ciki har da Moscow. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce ƙaramin ministan tsaro na da manyan hamsoshin tsaron ƙasar sun ce za su tare a Sokoto har sai sun ga bayan 'yan bindiga. A Nijar, al'umma ne a Maraɗi ke ci gaba da jimami kan girman ɓarnar da ambaliya ta haifar, inda suka ce rayuka sun salwanta.
Ɗiya sun halaka, ruwa sun tafi da ɗiya ƙananu, wallahi ɗiya kwanta sai kun ji gawawakin da aka ce an yi kuka kawai aiki.
To muna tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa garwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafa na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Ta bayyana sunayensu tare da cewa cikinsu akwai Ba'amurke wanda ya fito a wani faifan bidiyo wato da Hamas na Hamas a watannin baya an yanke masa hannu. Shugaba Biden ya bayyana mutuwarsa a matsayin abin takaici. Yana mai cewa shugabannin Hamas za su ɗanɗana kuɗarsu kan abin da suka aikata. Ƙungiyar 'yan uwan mutanen da ake garkuwa da su sun sake yin kira ga Prime Minister Benjamin Netanyahu da ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin sako sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. To ana shirin soma babban aikin rigakafin cutar polio ga yara fiye da 600,000 a Gaza. Isra'ila da Hamas sun amince su dakatar da yaƙi na kwana 3 domin bayar da damar yin rigakafin. Gangamin ya biyo bayan tabbatar da bullar cutar ta shan inna karon farko cikin shekara 20 a Gaza.
Moscow, Sergei Sobyanin said on social
Wakilin BBC ya ce wato za a shafe kusan awa 6 ana gudanar da wato wannan, to ina ganin wannan sai a muna afuwa kan kutsen wannan sautin. Ukraine ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare na jirage marasa matuƙa a wuraren da ke kan iyaka da Rasha da kuma Moscow, babban birnin ƙasar.
Sannan baka manta ba, akwai kwamanda na
Magajin garin Moscow dai Sergei Sobyanin ya ce Rasha ta kakkaɓo jiragen marasa matuƙa guda biyar a kusa da wata matatan man Moscow. Gwamnonin yankin sun ce kusan jirage marasa matuƙa guda 40 ne aka tarwatsa kan Bryansk da kuma Voronezh da sauran yankunan. Sun ce ɓarnar da hare-haren suka yi ba ta da yawa, inda aka lalata cibiyoyin adana mai da kuma wasu muhimman gine-gine a wurare daban-daban. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce ba kasafai Rasha ke bayyana irin girman ɓarnar hare-haren Ukraine ba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta zargi abokin hamayyarta na Republican Donald Trump da gudanar da harkokin siyasa a ziyarar da ya kai a babbar makabarta Arlington.
الوضع.
An wallafa bidiyon ziyarar da Mr. Trump ya kai makabartar lokacin binne wasu sojoji a ranar Litinin, duk da akwai dokar da ta haramta yaƙin neman zaɓe a makabarta. A wani saƙon da ta wallafa shafinta na X, 'yar takarar Democrat ta ce Mr. Trump ya wulaƙanta wurin, wato wurin da ta kira mai tsarki. Tun da farko rundunar sojan Amurka ta soki Trump game da ziyarar tasa.
A gaskiya.
A Burtaniya ana nazari kan illolin kullen corona da kuma tasirin da kullen ya yi kan ƙananan yara. Masu bincike sun duba tasirin na dogon lokaci da kullen ya yi wa yara na koyon magana da kuma kaifin tunaninsu, waɗanda suke jarirai a lokacin. Binciken farko ya gano yadda wato maganganun wasu yaran ya shafi rayuwar mu'amalar su da 'yan uwansu da kuma gaza samun kulawar asibiti. Binciken ya ce an samu ƙaruwar adadin yara masu nakasa da kuma buƙatu na musamman. Manufar binciken, wanda ya shafi jami'o'in Burtaniya shida, na ƙoƙarin gano irin tallafin da yara za su iya buƙata yayin karatunsu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara aikin rigakafin polio da nufin yi wa ƙananan yara fiye da 640,000 a Gaza. Wannan na zuwa bayan gwajin da aka yi a watan jiya ya nuna cewa an samu ɓullar cutar polio a yankin karon farko cikin shekara 25. Ka fasar rahoton Sebastian Usha.
Daga yau har ranar 4 ga watan Satumba, za a riƙa shafe sa'o'i 6.5 a kowace rana domin yin rigakafin cutar polio a Gaza.
Ana sa ran yin amfani da wannan tsari a arewa da kuma kudancin Gaza, har ma a yankunan da ake ci gaba da gwabza yaƙi. Isra'ila da Hamas duk sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla domin bayar da damar gudanar da wannan rigakafi. A wani yanayi mai nuni da fara aikin, an yi wa wasu jarirai rigakafin cutar polio a jiya Asabar a asibitin birnin Khan Yunis, gabanin bikin ƙaddamar da aikin a yau Lahadi. Tuni dai aka shigar da maganin rigakafin polio guda miliyan 1 a Gaza, kuma ana sa ran shigar da ƙarin 4,000 nan gaba. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 90 na ƙananan yaran Gaza ne za a yi wa rigakafin a zangon farko da kuma na biyu a cikin makonni 4.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Sebastian Usher. To idan muka je Najeriya, ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle ya ce da shi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar za su tare jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron ƙasar. Har sai sun ga bayan su Bello Turji da fatattakar 'yan bindigar da suka addabi jihohin arewa maso yammaci. Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasar ta fitar ta kuma tabbatar da cewa wasu manyan motocin sojin ƙasar masu sulke sun makale a wani daji a jihar Zamfara lokacin da suke kan hanyar su ta yaƙi da 'yan bindiga a jihohin arewa maso yamma. Wannan kuma na zuwa bayan wani bidiyo da ke yawo a kafofin sada zumunta na intanet da ke nuna 'yan bindiga suna kirarin ƙwace motocin yaƙin na rundunar sojin Najeriya. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce gwamnati na takaicin ayyukan 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yammacin. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Bayan bullar wani bidiyo da ke nuna rikakken ɗan bindiga Bello Turji da yaransa suna murna a cikin daji kusa da wasu manyan motocin silke na dakarun Najeriya, ma'aikatar tsaron ƙasar ta yi martani inda ta ce motocin sun makale ne a cikin laka a lokacin da suke ƙoƙarin shiga daji domin aikinsu na kawar da 'yan bindiga. Sanarwar da daraktan yada labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar tsaron Najeriya, Henshaw Ogubike, ya fitar, ta ce bayan makalewar motocin ne aka umarci sojojin da ke cikinsu su ja da baya domin gudun kada a yi masu kwanton ɓauna. Kuma a cikin wannan yanayi ne 'yan bindigar suka samu kaiwa ga motocin har suka naɗi bidiyon da suka yaɗa. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle, wanda daga ofishinsa ne aka fitar da sanarwar, ya ce shi da hafsan hafsoshin tsaro da sauran manyan hafsoshin sojin Najeriya za su tare a Sokoto har sai an fatattaki Bello Turji da sauran 'yan bindiga daga yankin. Sanarwar ta ayyano ƙaramin ministan tsaron na baiwa jama'ar jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da kuma Kebbi tabbacin cewa a wannan karo babu ja da baya har sai an yi nasarar kawar da 'yan bindigar daga yankin da kuma wanzar da tsaro a yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Shi dai bidiyon da ake yaɗawan ya nuna motocin sojojin Najeriya a makale cikin laka, kuma babu inda a cikin bidiyon aka ga motocin na tafiya, sannan babu alamar wani jami'in soji a wajen. Wannan lamarin dai ya faru ne a garin Kwashabawa da ke yankin karamar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Matsalar tsaro musamman ta 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta daɗe tana addabar al'umma. Kuma duk da cewa gwamnati da hukumomin tsaro sun sha cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance matsalar, amma da alama akwai sauran aiki a ƙasa. Domin kuwa mutanen wannan yanki sun sha fitowa suna bayyana cewa duk da ƙoƙarin da gwamnati ke ikirari, har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To wata ƙungiya mai rajin saita tunanin al'umma game da demokuraɗiyya da shugabanci na gari ta buƙaci 'yan Najeriya da su dawo daga rakiyar siyasar kuɗi su rungumi siyasar ci gaba da gina al'umma.
A cikin siyasa ana maganar zaɓe tun daga ƙaramar hukuma zuwa gwamnatin tarayya. Akwai zaɓe na cikin jam'iyya wanda za a zaɓo waɗanda za su zaɓi shugabanni. Sai ka ga mutane na gari na kirki, al'umma, malamai ko fastoci sun bar waɗanda ba su ne dace su wannan zaɓen ba. Tun daga nan muke fara samun matsala. Sannan wannan zaɓe ya kamata a ringa kallon wasu ƙudurori ne na waɗanda suke da sha'awar yin wannan wakilci. Amma sai muga cewa kamar an fi mai da tunani akan rigar mutum ko aljihunsa ko kuma wata mu'amalarsa da wani wanda yake nasaba da shugabanci, ko da ya dace ko da bai dace ba. Mu fahimci dimokuraɗiyya, mu bambanta ta da abin da muke a yanzu, mu bi tafarkin da ya dace, mu kawo shugabanni na gari. Su kuma shugabannin nan idan an zaɓe su, mu za mu ci a ƙungiyance, za mu ci gaba da bibiyar su lungu da saƙo, muna gaya musu su taimaka mana, su taimaka wa al'umma, su aiwatar musu da abin da suke buƙata.
To sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu bari mu je Nijar, inda al'umma a birnin Maraɗi ke ci gaba da jimami kan girman ɓarnar da ambaliya ta haifar. Mazauna yankin sun ce ambaliyar ta janyo hasarar rayuka da dukiyoyi sakamakon ruwan da aka shafe yinin Juma'a ana yi. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin unguwanni 17 da birnin na Katsina Maraɗi ya ƙumsa, babu ɗaya da ta tsira daga wannan lamari na ambaliya. Wannan wata mata ce da ta shaida lamarin bayan faruwar shi a unguwar Bagalam, ɗaya daga cikin tsofin unguwannin birnin.
Ɗiya sun halaka, ruwa sun tafi da ɗiya ƙananu, wallahi wallahi su matallaci hankali ya kwanta sai kun ji gawawwakin da aka ce an yi kuka kawai aiki. Ba hanyar bi sai dai a hau da koranga, wata koranga ta saman tal a kwasa tal a yadda su ana zuro wa mutane ana hiddo su bala'in da aka shiga.
Mai martaba Sultan Ɗan Baskore Ahmed Alzaki Maremawa, Sarkin Katsinan Maraɗi, ya mini ƙarin bayani a game da wannan lamari.
Al'amari na ruwan sama da ya samu Maraɗi al'amari ne wanda za a cewa daga Allah yake. Kawai kimanin awa 4 mun samu ruwa wanda suka wuce milimeta 150. Kawa rabin ruwan da ake samu a shekara guda ne aka samu. Sai muka samu kanmu cikin irin ambaliya na ruwa sun game gari duka gaba ɗaya, babu unguwa wagga unguwa ko wagga unguwa. An samu rashin ya rayuka da yawa wanda har yanzu dai ba a tantance ba gaba ɗaya mutum nawa suka rasu, mutum nawa suka jikita. Haka gidajen mutane sun zube habba adadi, hanyoyi sun koma gebe gabaki ɗaya. A shekara 100 ba a maganin shi ba, tun da aka taso daga tsohon gari ba a taɓa ganin irin wannan ambaliya ta ruwa. Kuma muna kira ga gwamnati ya diba wannan abu, a san abin da za a yi a kama ma 'yan uwanmu, a kama ma jama'a ga ta Maraɗi wanda wanga abin ya same ta.
Ganin cewa wannan ta riga ta faru, to kowane mataki ya kamata a ɗauka don ganin cewa irin wannan ba su sake faruwa ba nan gaba? Abdu Ɗannaito na ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Kodaye a jihar ta Maraɗi na cewa.
Maganin shi kuma guda ne, kamar duk waɗannan gidaje waɗanda suke cikin wasu na cikin Maraɗi. Wannan wuri a kai su wani wuri sama inda za a auna musu wuri, a ba kowa daidai da haƙƙin da ya dace gare shi, a gina mashi a sa shi ciki.
A wani ɓangare, tarihi ya nuna da cewa turuwan shekara ta 1945 da yi sanadiyar tasowar tsohon garin na Maraɗi daga cikin fadama zuwa inda ake yanzu kan tudu. Birnin na Maraɗi bai taɓa fuskantar irin wannan bala'in ambaliya ba sai bana, yau shekaru kimanin 79. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura 17, haka ma a Nijar 6 saura 17 a Ghana. Shirin safe kuke saurare daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a bbchausa.com. To tun a farko kun ji rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa garwakin mutum shida da aka gano a wani rami a Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne. Ta yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To sai na ce jama'a barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri.
To sai in ce labarin farko.
To Haruna, labarin farko da nake tafa da shi shine na wata mata 'yar asalin ƙasar Brazil amma mazauniyar birnin London.
To, me ta yi?
Wadda mai suna ita wannan matar sunanta Suellen Carey.
Haka.
Wato ita a bara ne ta auri kanta da kanta.
Ah, na tuna mun taɓa yin labarin ta a wannan filin wadda ta ce ita ta yanke shawarar ta auri kanta da kanta.
Saboda ba ta son kamar
Ta samu matsala daga wurin auren matsala aure dai.
abokin zamanta, eh, ko kuma ya zan ta dogara akan wani abokin zama ko shi Akan yi mata wasu hidimomi.
Yawwa, irin wannan. Ya dogara a kanta.
Na'am, me ya faru da ita yanzu?
Ai, to ita wannan kasan ita wannan Swelling Kerry ɗin fitacciya ce a shafukan sada zumunta domin masu bibiyar ta ma a shafinta na Instagram sun kai mutum 400,000.
Haka.
To ita wannan mata bayan da ta auri kanta take zama ita kaɗai, ka gama hotonta da kayan aure a lokacin da aka buga auren.
Lokacin da ta yi auren a watan Satumban bara ne ina tunawa.
Har da flower ta. Yawa, to kaga auren ma bai ci to shekara kusan shekara guda wata goma sha ɗaya kenan.
Kusan guda, Eh, haka.
To ka ganta nan, to shine da ta gwada wannan rayuwar na zaman kadaici ita kaɗai, to sai ta fuskanci kamar kadaici yana damunta.
To.
Babu abokin magana. Wani zubin dole ko kai kaɗai ne zaka ji kamar kana da ɗan damuwa, kana son wani wanda zaka ɗan gaya ma ai wani ɗan damuwa taka saboda me?
Ƙwarai kuwa.
Saboda ko zai baka shawara.
Haka.
Kuma ka san wani sa'ilin ma ko abu ne yake damun ka, idan ka gaya ma wani kakan samu ɗan sauƙi. Ko dai bai ma magani ba zaka samu ɗan sauƙi.
Sosai.
To irin wannan rayuwar ta fuskanta daga ita kaɗai take komai.
Kwarai da gaske.
Komai ita kaɗai ce, sai abin ya fara damunta.
To.
Har sai da ya